Ai kullum dai ne yake tashewa, wanda yau dai ya shigo shi ma a cikin wannan hilin. In ba za ku manta bai dama yana daga cikin wayanda za su buga wannan damben na motar jihar Sokoto kamar dama a yadda na gaya muku. Dambe yanzu tsakanin a Bahagon Sha'aban na ɓangaren kudu shi ke Bahago. Dogon Isiya na ɓangaren Gurmada kuma.
Bai da kyau. Tau. Tau. Kaji a ɗan iska wai wani tsahi ya ɗauko. Wane ne? Kai!
Bahagon Sha'aban, Dogon Isiya.
Tau, a yi dambe yanzu kan. A yi dambe yanzu kan. Gobe za mu ci gaba da damben mota. Ya Allah ya kai mu. Cikin dambe ake. In ba ku iya, ku ba ni wuri. Ku ba ni wuri. In ba ku buga. Bahagon Shaban da Dogon Isiya Junior. Ba akwai Dogon Isiya na Koko Besse. To wannan Dogon Isiya ƙarami.
Eh, wannan damben ban sani ba an taɓa yin shi ko ba a taɓa ba.
Wa kai dambe haka ko iskanci.
Ma dai damben da kun ka gani komi na iya faruwa saboda ko wannan su matashin nan dambe ne ga gaskiya da dai gwargwado.
Kai da duk wanda ya dambe da sango ta gudun Dogon Isiya.
Ga damben nan dai.
Kai ta kare Dogon Isiya ba gara ba ne kai na sani.
Bahagon Sha'aban.
Ya faɗa ma Bahago Ramadan cewa shi ba gara ba ne. Haɓa, kakka bugi haɓa, kakka bugi haɓa. Kai dai buga amma ba haɓa ba. Akwai matsala.
Bahagon Sha'aban da Dogon Isiya.
Kai, wai kuma Bahago na, to Bahago ka jira. Ok, guda dama ne. Dama ce, o dan mai akwai matsala.
Bahagon Sha'aban ne dai.
Amma kai Bahago Sha'aban, kana Bahago, ba da me ka taso ma. Bayi guda a kare ba. Kai, Dogon Isa, gudu mada, ku tashi da nan don Allah.
Garba da dai, la ilaha illallah. Billahi allazi la ilaha illa huwa ya mai kamar na ya kwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta. A yanzu dai za a taka dambe ne tsakanin Autan 'Yar Biyar da kuma Ai Kullun Garkuwar Goje. Ai Kullun yau yau ya shigo cikin a wannan filin namu. Ai Kullun kusa yana daga cikin dama 'yan damben mota wanda za su ce za su buga mota a damben gasa kai zance. Kowa dai yana abin da ya iya.
An ba shi kashi da ya koma makaho. Kuna ta ɗauko yaro, kuna ta iza yaro sama bai kai ba wallahi.
Wallahi an riga dai an hura, a ciniki ya shiga. Autan 'Yar Biyar ne dai da shi da Ai Kullun Garkuwar Goje.
Yanzu nan kaga daidai a cikin an kai nan daidai. Yanzu wancan dambe da aka yi.
Ai Kullun Garkuwar Goje, Autan 'Yar Biyar ya fara a kai a dafa Autan 'Yar Biyar.
Kullum ya yi kisa 13. Ya yi duro guda shidda. Babu wanda ya taɓa bugun shi.
Ga dai damben nan dai. Ai Kullun Garkuwar Goje. Yawa, wannan damben dai ba a taɓa yin shi a Sokoto ba ko da an yi shi wani wuri. Autan 'Yar Biyar ta Ai Kullun.
Da Allah ɗan su ba a jefa musu. Okay. A yi kullum akwai biyar.
Autan.
Da biyar a kullum garkuwa Goje. Da haula fi sha'atin lahi. Ɗaya ya kawo koruwa a inda ai kullum ya kauce. Gashi nan dai ana ta lissahi. Ga ana ta lissafawa. La ilaha illallah. A ai kullum ya dawa shi ya kai bugu. Ai a autan ebe ya taso sai ya kauce. Ga dai damben nan dai.
Ana biya yanzu ya zama shege.
A ta biyar a yi kullum garkuwa Goje. La ilaha kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai jama'a. Wallahi. Ga dai damben nan da a yi kullum autan ebe ne dai. Autan ebe ya kafa wallahi shi ma yau. Ga damben nan dai, ga damben nan dai har yanzu. Ga damben nan dai shi ma autan ebe ya dawa shi ya kai mai mugun duka. Autan ebe ya ai kullum ne dai. Autan ebe! Ho ho! Ai kullum ya halaka autan ebe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Billahi allazi la ilaha.
Wani mugun dambe tsakanin wanda Dogon Dogo yau yau din ya sauko cikin garin Sokoto, amma wallahi damben sa biyu. Dambe na farko yana can gaba wanda zai yi da Bahagon Jamilun Bangi, inda dambe na biyu kuma duba da cewa Dogon Dogo ya buɗa ya ce babu kowa, inda shi kuma a Bahagon 'yan sanda ƙarami ya ce a'a, wanda damben kamar ba za a yi ba kwasan sai gashi kuma an yi, inda a damben dai bai ƙare da daɗi ba duba da wasu abubuwa da suka faru, wanda duk dai wayannan damben ana jin su ne gab da.
Ya Allah Rabbana. Sannu da fama zarumi. Sannu da fama zarumi. Aradu yaro bai ja da kai.